Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ci gaban littafin Khulasatu Nuril Yaqin, littafin da ya ƙunshi wani sashi na tarihin rayuwar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, za mu dora kamar yadda muka fara a baya. Da fatan za a yi subscribe na wannan tasha mai suna Guzurin Alkiyama domin saduwa da dukkan abin da muka dora. Insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wafatu Khadijata, rasuwar Nana Khadija, zawaju Saudata, auren Nana Sauda, wa Aisha, da Nana Aisha radiyallahu anhunna, Allah yarda da su. Taken karatun kenan, abin da za mu ji kenan a ƙarƙashin wannan jumla. Fi sanati ashirati, a cikin shekara ta 10, minan nubuwati, da samun annabtar annabi, tuwfiyati sayyidatu Khadijatu, sayyida Khadija ta rasu. Fa hazina alaiha rasulu, sai manzon Allah ya bakin ciki game da ita, huznan shadidan, bakin ciki matsananci. Li'annaha kanat tuhibbuhu, domin ta zamo tana son shi. Ka san masoyinka in ya rasu mai son ka sai ka ji ba daɗi. Wa tamna'u anhu adha Quraishin, tana kare shi daga cutarwar Quraishawa. Fa tazawwaja, saboda mai abin hannu ce, ana mata respect, mai faɗa ce aji. Fa tazawwaja ba'da wafatiha bi Saudata, sai ya auri na Saudatu bayan rasuwarta. Ba'da an tufiya anha zawjuha, bayan mijinta ya rasu, ita na Sauda din. Wa kanat qad amanat billahi wa rasulihi, ta zamo dama ta yi imani da Allah da manzon shi. Wa khalafat aqaribaha, ta saba ma danginta, su ba su imani ba. Wa ba'da shaharin, bayan cikar wata ɗaya, uqida ala Aishata, sai aka kulla, sai aka ɗaura mana na Aisha aure da ma'aiki, binti Abi Bakrin Siddiq, diyar Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Wa hiya fi sabi'ati min umriha, ita tana cikin shekara ta 7 daga rayuwarta, tana matashiya. Walam yatazawwaj bikran ghayraha, bai auri wata budurwa ba in ba ita ba, duk zawarawa yake aure Sayyidina Rasulullah. Da haka mu so zawarawa jama'a. Wa dakhala biha fil Madinati, ya tare da ita ne a Madina ba a Makka ba. Wannan kenan. Wafatu ammihi, rasuwar amminsa, ma'ana dan uwan mahaifinsa. Ba'da wafati sayyidati Khadijata, bayan rasuwar sayyida Khadija, bi nahwi shaharin, da misalin wata, tuwfiya ammuhu Abu Talib, sai amminsa Abu Talib ya rasu, mahaifin Sayyidina Aliyu. Fahazina radiyallahu an, fahazina alaihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bakin ciki game da shi. Wasu miya zalika al'amu, an sanya ma wannan shekara suna amal huzni, shekarar bakin ciki. Saboda mai li'annahu faqada fiha zawjahu, domin ya rasa matarsa a cikin wannan shekara, wa ammahu, da amminsa. Wa kana ammuhu, amminsa ya zamo ya taqidu sidqa ma ja'a bihi rasul, yana ƙudurce gaskiyar abin da manzo ya zo da shi, ya yadda ya yi imani har a zuci. Shikenan, ai magana ta ƙare. Dama Allah zuciya yake kallo. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum, inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ƙarshen hadisi ko? Allah zuciya yake kallo kawai, me yake cikinta, me ta kulle, abin da ta kulla na alkhairi da shi Allah zai hukunta mutum, na shari da ta kulle da shi Allah zai hukunta bawa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yau dai gashi a littattafan addinin musulunci cewa zuciyar Sayyidina Abu Talib radiyallahu ta'ala an wa sallallahu wa sallama alaihi tsatsage take da alkhairi. To alhamdulillah, dama abin da muke so mu ji kenan. Ranmu yayi fari sosai tas. Na ga duk wasu 'yan kuci mu da za mu ji suna wata magana, to mu sa kafa mai kutufal da ita. Yawwa. Illa annahu, sai dai cewa shi, lam yantiq bi shahadati, bai yi furuci da kalmar shahada ba, ila akhirin lahazatin, har zuwa ƙarshen sakan, min hayati, na rayuwarsa. Khawfan, amma ba dan wai bai da ba ne ba, kaji, khawfan, dan jin tsoro, min ta'ayyir Quraish, daga aibatawar Qurayshawa.
Cece ku ce za a yi ta mai da tsegumi. Sai ya ce to bari in yi taƙiyya kawai, bari in saya abuna. Ai Allah dai zuciya yake kallo ko? In na kulla abu na kitsa a raina, akwai wanda sai ya gani ya min leƙen asiri? Sai mahalicci. Wa fihi unzila, amma fa magana ce wadda ba ittifaƙin ulama'u tafsiri a cikinta. Suka ce wai wa fihi unzila, akan shi aka saukar da
Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
Innaka, kai ya Rasulullah, la tahdi man ahbabta, baka iya shirya da wanda kake so. Suka ce kan Sayyidina Abu Talib ta sauka. Manzo Allah yana ta so ya shirye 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 koma mai imani, amma wai abu yaƙi. To sai malamai masu ido kuma ɗaya ɓangaren suka ce to in ma ya tabbata kan shin ta sauka, tunda har Allah ya ce ahabbabta, baka iya shirya da man ahabbabta, wanda kake so. Aiko in dai manzon Allah na son mutum, Allah ma zai so shi. Magana ta ƙare, an zarge su ta nan. Walakin Allah, sai dai Allah ya hadi man ya sha, shi yake shirya da wanda ya so. Fa nas'alullah, muna roƙon Allah an yukhaffifa anhu, ya ƙara sauƙaƙa masa, ma'a baqiyati aqaribihi, tare da sauran makusantansa, sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah, magana mai daɗi. Idza Quraish lirrasuli, cutarwar Qurayshawa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya salati ya aminci a gare shi. Ba'ada wafati zaujin rasuli, bayan rasuwar matar manzo sallallahu alaihi wasallam, da akan ce ma zauju, zaujatu, zauju, zauju, zaujatu. Ana cire takurin, ya halatta a cire takurin zaujatu ya zama zauju, kuma mata ake ne. Wa ammihi, da rasuwar amminsa, akhadhat quraishun tu'dhir rasul, sai quraishawa suka ci gaba da cutar da manzo. Masu bashi kariya suna ga sun faɗi babu su. Fakanu, sun zamo, yanfuruna alaihi turaba, suna watsa mai ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa yad'una awsakh hayawan, suna sanya dattin dabbobi alaihi a kansa, fi salatihi, a cikin sallarsa. Da ya fara sallah a zo a ta zuba mai datti da kashin awakai duka. Wa ta'allaqu bihi marratan, sun cimimiye shi a wani lokaci. Wa qalu lahu, suka ce masa: anta alladhi turidu an taj'ala al-alihata ilahan wahidan, kai ne kake so ka mai da alloli su dawo Allah ɗaya? Duk abubuwa kowane gunki, kowane Allah aje shi a dawo ma Allahnka, haka kake nufi, kai ne ko?
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
Haka suka ce za a mai da alloli ga baki ɗaya su zama ɗaya, ɗaya ya yi kaɗan. Akwai na tafiya unguwa, akwai mai tsaronsa a gida, akwai wanda ake bari masana'anta, mai ba su sa'a da jama'a. Kai, shirbici da shiriri ta dai ga nan ba daɗin ji. Fataqaddama Abubakarin, sai sayyidina Abubakar ya gabato, wa khallasahu minhum, ya kuɓutar da shi daga gare su. Wa qala lahum, ba dan ya gaza ba fa, ha, sallallahu alaihi wasallam, kuma ba ganin damarsa ba ne ba ma har ya bari suka zo wurin mai Allah a hannu, mai mala'iku a hannu, sallallahu alaihi wasallam. Wa qala lahum, sai ya ce musu: ataqtuluna rajulan, yanzu sai ku kashe mutum, an ya kula rabbi Allah, saboda ya ce Allah ne ubangiji na? To me laifinsa? Alhijratu ila Ta'if, hijira zuwa Ta'if. Lamma ra'a rasulu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga istihanata Quraishin, wulakancin Quraishawa, bihi, a gare shi, hajara fi sanati al'ashira, sai hijira a cikin shekara ta 10, shekara ta 10 da zaman shi annabi kenan ko, ila Ta'if, zuwa Ta'if, ma'a Zaid ibn Haritha, tare da Zaid dan Haritha. Wa tawajjaha ila Thaqif, sai ya fuskanci wajejen Thaqif. Wa talaba minhum nusratahu, ya nemi taimakon shi daga gare su, ce ku kawo min ɗauki, ala qaumihi, akan mutanensa sun tsangwame.
Faraddu alaihi raddan qabihan, sai suka maida mai da martani, martani mummuna. Suka ce to mu ma za mu dora daga inda mutanenka suka tsaya cikin cutar da kai, ai yanzu ma kau za ka fara ɗanɗana. Can ka addabe su, ka ji ba daɗi daga damƙarsu, shine za ka zo mana nan, to yanzu za ka gane cewa akwai horo. Subhanallah. Suka yi ta faɗin maganganu makamantan wannan. Wa amaru sufaha'ahum, suka umarci wawayensu, wa abidahum, da bayinsu, yasubbunahu, suka yi ta zagin shi sallallahu alaihi wasallam. Wa ramahu bil hijara, suka yi ta jifan shi da duwar wasu, hatta salat damu, har jini ya kwaranya, min araqi birjilaihi, daga digadigan kafafuwansa sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Zaid ibn Harithata, shi kuma Zaid dan Haritha ya zamo abokin tafiya kenan, yamna'u anhu al-ahjar, yana ta kare shi daga duwar wasu. In aka ballo jifa sai ya tare, ya buɗe hannuwan shi ko ya buɗe babbar rigar shi. Hatta usiba bi jirahatin, har aka raunata shi da raunuka. Hatta usiba, har aka musibantar da shi, bi jirahatin, da raunuka, fi ra'asihi, a kansa. Isra'uhu sallallahu alaihi wasallam. A da sauran karatu. Falamma lam yanal minhum khairan, yayin da bai samu wani alkhairi daga gare su ba, mutanen Ta'if, yankin Thaqif ɗin nan, raja'a ila Makkata, sai ya dawo zuwa Makka, ba'da an makatha bainahum shahran, bayan ya zauna a tsakaninsu wata ɗaya. Ka yayi haƙuri, muggan mutane, sallallahu alaihi wasallam. Isra'u wa mi'rajuhu. Isra'uhu sallallahu alaihi wasallam, Isra'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa mi'rajuhu, da mi'rajinsa. Fi sanati al-hadiyata asharata, a cikin shekara ta 11, akramahu Allah bil Isra'i wal Mi'raj, Allah ya girmama Annabi da yin Isra'i da Mi'raji. Fal Isra'u, abinda ake ce ma Isra'i, huwa tawajjuhun Nabi sallallahu alaihi wasallam, shine fuskantar Annabi sallallahu alaihi wasallam, lailan, da daddare, min al-Masjid al-Haram, daga masallacin Makka mai alfarma, Ka'aba kenan ko, ila al-Masjid al-Aqsa, zuwa masallaci mafi nisa, masallacin Qudus. Wal Mi'raj, abinda ake kira da mi'raji, huwa su'uduhu, shine hawar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ila al-alam al-ulwi, zuwa ga halitta madaukakiya, tawagan mala'iku. Wa fihi, a cikin mi'raji ne, furidatu salatul khamsu, aka farallanta salloli biyar. Wa fi sabihati lailatul Isra'i, a cikin safiyar daren Isra'i, allamahu Jibrilu salata, mala'ika Jibrilu ya sanar da Annabi yadda ake sallah, wa auqataha, da lokutanta. Da'watul qaba'il ila din. Ma ci gaba kawa? To bari ga wata gaba nan mu datse ta. Da'awatul qaba'il ila din, kiran ƙabilu zuwa ga addinin Allah. Zallar rasulu 10 sanawatin, manzan Allah ya kasance tsawon shekara 10, ya du'u Quraishan ila din, yana kiran Quraishawa zuwa ga addinin Allah, billini, da tausasawa, wa rifqi, da rangwantawa, da tattausan murya, da kyakkyawan wa'azi. Falamma ra'a shiddata inadihim, lokacin da ya ga tsananin kangararsu, wa ta'assubahum alaihi, da san kansu a gare shi, wa man'ahum nashar addini, da hana wasu ga yaduwar addini, kharaja fi sanati al-hadiyata asharata, sai ya fita a cikin shekara ta 11, minan nubuwati, da samun annabta, ila al-qaba'ili, zuwa ga sauran kabilu, fi aswaqihim, cikin kasuwanninsu. Haka ya dinga bi kasuwa kasuwa. Kai, Allah ƙarawa manzan Allah daraja da ɗaukaka. Jazallahu anna nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Bawan Allah wasara, ga al'amari yanzu ya yi kyau, ya kafu, ya zauna ko'ina. Wasara yad'uhum, ya zamo yana kiransu, ila addini, zuwa ga addini. Fa kana minhum, ya zamo daga cikinsu, man yaruddu raddan qabihan, akwai wanda yake mai da martani, martani mummuna.
Me kake nufi? Kana nihin iyayenmu abin da suka ban mu kan shi bata ne? Kana nihin su ma bata suka rayu kanta? Za ka kawo mana wani kilbibi? Kana nufin kaza kaza kaza? Suka yi ta ɓatanci, suka yi ta mummunar kalma. Wasu kenan. Wa minhum, daga cikinsu kuma, wa minhum, daga cikinsu, man yaruddu raddan hasanan, akwai wanda ke mai da martani, martani mai kyau. Allah ya cishe mu. To inda gaske kake, Allah ya taimaka maka, Allah ya ba mu ikon ganewa, Allah ya haska mana, Allah ya kuɓutar da mu baki da Allah shi kaɗai ya san daidai. A ci gaba da yau da gobe za ta yi halinta da dai sauransu. Wa kana min aqbahihim raddan, ya zamo daga mafi munin su mai da martani Banu Hanifa, ta su ne Banu Hanifa, jama'atu Musailamatal Kadhab, jama'ar Musailamatul Kadhab. Su kan babu alkhairi tare da su, harshen su ba kyau. To ko mu kwana nan, sai mu tashi darasi na gaba, bad'u islamil ansar, farkon musuluncin mutanen Madina ne ya kamata mu kwana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subscribe din wannan tasha, muna ta jawo hankalin yan uwa masu sauraro da a samu a yi shi domin saduwa da dukkan sabon darasi matuƙar mun dora. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.